Ina masu bautar kabarurruka yanzu a wannan al'ummar? Akwai a garin Bauchi, akwai a nan Kano, akwai ranar ma da aka ware wasu suke zuwa, wasu daga ciki su bauta wa kabarurruka ɗin. Akwai bidiyo, ga wani tsoho nan ya je kabarin a Senegal, kabarin
الشريف وما حوت من الشيب والنسوان طرا وصبيتي.
Yas yana Barhamu, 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 kawai sunansa yake kira a gaban kabari. Gashi nan, wannan abu ne wanda idanuwa sun gani, kunne ya ji, an san yana faruwa. Annabi ya kalli Yahudu da Nasara ya ce Allah ya tsine musu albarka, ya nesa su daga rahamarsa, ba dan kowane zunubi ba, zunubinsu ɗaya ne: ittakhazu qubura anbiya'ihim masajid. Sun riƙe kabarurrukan annabawansu inda suke zama su bauta wa kabarin. Kaga wannan tsinuwar fata annabi sadadowa take zuwa kan wanda a yau yayi irin wannan ibadar, wannan bautar. Da haka sai mu ce kakanninku su ne Yahudu da Nasara, su ne suka fara yin irin wannan shirkar kafin ku. Yau kuke jaddada abin da kakanninku suka mutu suna yi. Annabi ne ya tsine, magana fa ta ƙare, ba wanda ya isa ya canja wannan. To kai a yau me yasa zaka bari ranka ya raya maka cewa ka kira wani Allah ko bayan Allah, ka je kabari? Mutum ma ya riga kai, wato damsul basirata din ya isa, batan ya kai bata. Wanda ya mutu ba kai yake buƙata ka roƙa masa gafarar Allah. To amma saboda yadda aka halakar da waɗannan mutanen, wallahi tallahi yanda suke ganin tasirin waɗannan shehunan da suke kabari, wallahi ba sa ganin tasirin Allah haka. Kaga batan ya kai bata. Ba bambanci fa da wanda yake bautar kabari da wanda yake bautar mage. A guri na ne bautar mage ma ya fi ka, dan yana bauta mai motsi, kai kuma kana bauta wanda kila ma ya riɓe yana ɗoyi baka sani ba. Ya ƴan uwa, wanda fa yake bauta na kabari, na kabarin fa ba zai ji shi ba, ba zai iya amfanar da shi da komai ba. Shi sa Ubangiji da kansa ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. In ma kun kira su na kabarin, ba fa sa jin addu'ar kiraye kirayen naku. Walau sami'u, Allah ya ce kai ko da ma sun ji ku, mastajabu lakum, ba za su taba iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati, kuma ranar gobe kiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wannan shirkar da kuka yi. Sai Allah yake gaya min ni da kai mai sauraron wannan ayar a yanzu, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Yace duk faɗin duniya ba wanda zai baka wannan labarin, saboda Allah ya fi kowa iya ba da labari, kuma shine alkabiru. Bayan iya ba da labari, khabir, to shine kuma alkabir mai girman da isa ba da wannan labarin, saboda ba wanda ya sai gaya ma halin da na kabarin yake ciki. Allah ya riga shi kuma ya leko, ya san yaya ma ƙarshen sa yake a ranar gobe kiyama, ba ma a kabari ba, dan wannan rayuwa ce ta barzakhiya. To Allah ya san abin da yake faruwa da na kabarin, kai baka sani ba. Zaka Allah yake gaya wa kai ɗan adam mai sauraron wannan ayar, ba fa wanda zai baka labarin nan sama da Allah. Kai, mu maimaita wannan ayar, ƴan uwa. Me Ubangiji ya ce? In tad'uhum, in kuka roki kuka bauta wa waɗanda suke kabari, sai ce la yasma'u du'a'akum, ba za su taɓa jin wannan addu'a taku ba. Allah ya ce ba zai yi ba ne. Walau sami'u, da ma a sa zai yi za su ji kuɗin. Allah ya kore abu na gaba da muguwar korewa, mastajabu lakum, ba za su taɓa amsa muku ba abadan. Allah ya kore haka, mastajabu lakum, ba za su taɓa amsa muku ba. Mubashiran sai ce wa yawmal qiyamati, kuma ranar gobe alkiyama, yakfuruna bi shirkikum, sai sun kafirce wannan hada ni da shi din da ku hada ni da su da kuka, shirkar da kuka a wannan gurin. Sai na kabarin kansa sai ya ce dan me kai haka, ka zalunce ni. Sai ya ma tawaye, yayi barranta da kai,